Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kaninsu. A cikin labaran namu za ku ji cewa wasu jigajigan 'yan siyasa na shirin kafa sabuwar jam'iyyar da za ta kara da APC da ma PDP. Har wa yau za ku ji cewa Bashir Tofa ya yi gargaɗin cewa waɗanda ke neman tada rikicin ƙabilanci a ƙasar su daina domin kare afkuwar babban tashin hankali. Har wa yau za mu shaida muku cewa ɗaliban jami'ar Jos sun nuna fargabarsu game da sake tsunduma yajin aiki da ma'aikatan jami'o'i ke shirin yi. Sannan a ɓangaren labarin ƙetare kuwa, ƙasar China ta hana kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ɗaukan mataki kan Myanmar. A ɓangaren labarin wasanni kuwa, Manchester United ta sake kafa tarihi a gasar Premier ƙasar Ingila a inda ta zazzaga ƙwallaye 9-0 a ragar Southampton a ranar Talata. To kanin labaran namu kenan, domin samun cikakkunsu daki-daki, sunana Rabiu Abdullahi. A watan Maris mai zuwa ne za a sanar da bayyanar wata sabuwar jam'iyya a Najeriya. Jaridar The Nation ta fitar da rahoto a ranar Laraba 3 ga watan Fabrairun shekara ta 2021 cewa wasu fitattun 'yan siyasar ƙasar nan sun haɗu za su kafa jam'iyya. Daga cikin waɗanda ke kan gaba wajen wannan tafiya akwai tsohon shugaban majalisar wakilai Right Honorable Gali Umar Na Abba da Olisa Agbakoba San, sannan da tsofaffin 'yan takarar shugaban ƙasa irin su Farfesa Pat Utomi da Farfesa Remi Sonaiya da Dr. Kingsley Moghalu suna cikin wannan sabuwar tafiya. Wannan jam'iyya da za a kafa ta na kunshe da irin su Dr. Hakim Baba Ahmed da Dr. Obadiah Mai Lafiya, Isa Aremu da kuma Farfesa Chidi Odinkalu. Haka zalika akwai Precious Elekima, Ezekiel Inya Etok, Tanko Yunusa da Peter Ame da suke magana a ƙarƙashin lemar National Consultative Front NCF a taƙaice a birnin tarayya Abuja. 'Yan siyasar sun ce gazawar shugabanni ta sa su kafa tafiyarsu. A cewar su, masu riƙe da mulki suna neman kai Najeriya ƙasa, wanda a saboda haka suka ɗaura ɗamarar yaƙi da matsalar tattalin arziki, garkuwa da mutane da tada zaune tsaye. 'Ya'yan wannan ƙungiyar sun ga buƙatar su kafa jam'iyyar siyasa da za ta ba su mulki don ci gaba da manufarsu na kawo ƙarshen matsalolin da ake fama da su a Najeriya. Dattijon Arewa Bashir Tofa ya yi gargaɗin cewa waɗanda ke neman tada rikicin ƙabilanci a ƙasar su daina domin kare afkuwar babban tashin hankali. Ana zaman ɗarɗar ne a ƙasar tun bayan da aka ba wa makiyaya wa'adin kwanaki su fice daga yankin kudu maso yammacin Najeriya kan ƙaruwar hare-hare da rashin tsaro. Sunday Igboho, wani mai rajin kare haƙƙin Yarbawa, ya fara tada rikicin a watan Janairu a jihar Oyo, wanda ya janyo rasa rayuka da dukiyoyi. Sai dai an samu zaman lafiya bayan da wasu masu ruwa da tsaki daga yankin kudu da arewa suka gana a ƙaramar hukumar Ibarapa da ke jihar Oyo a lokacin da rikicin ya fara. Sai dai kuma abin mamaki, Igboho ya kuma tafi jihar Ogun don ci gaba da abin da ya fara a Oyo, inda rahotanni suka ce an kashe mutum ɗaya bayan rikici ya ɓarke. Sanarwar da ya fitar, Bashir Tofa ya yi kira ga gwamnatin tarayya da ta ɗauki mataki a kan lamarin kafin ya ƙazanta. Ya ce ba za su amince da kashe-kashen al'umma musamman Fulani da ake yi ba a wasu sassan ƙasar, yana mai cewa wasu makiya Najeriya ne ke neman tarwatsa ƙasar. Sannan ya ci gaba da cewa babu yankin ƙasar nan da ke zaune lafiya, a inda ya kira ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kan ya ɗauki mataki a kan lamarin kafin abubuwa su taɓarɓare. Tunde Bakare, babban limamin cocin Citadel Global Community wanda aka fi sani da Latter Rain Assembly, Ya koka da gwamnatin APC mai ci. Fasto Tunde Bakare ya fito yana cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ba jama'a kunya, sannan ya bayyana wannan ne lokacin da yake hira da Dele Momodu, ɗan jarida kuma mawallafin mujallar nan ta Ovation, a shafinsa na Instagram. An bayyana cewa an yi wannan hira ta kafar yanar gizo da Bakare ne a ranar Talata, inda ya yi magana game da shugabanci da haɗin kan ƙasa. Fasto Bakare ya ce kiran a raba Najeriya yana ƙara ƙarfi a yanzu, wanda a saboda haka ya yi kira a zaunar da ƙasar nan lafiya, yana mai cewa yana sa ran a kai ga gaci wata rana. Tsohon abokin tafiyar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce koma dai wani buri ne ya sa aka kawo shugaba Buhari, ba a cimma wannan manufa ba, saboda haka ko ina takaici ake yi. A ranar Talata 2 ga watan Fabrairun shekara ta 2021 ne kwamitin haɗaka na ƙungiyoyin SSANU da NASU suka tabbatar da cewa maganar yajin aikinsu tana nan. Shugaban ƙungiyar SSANU Muhammad Haruna Ibrahim da sakataren NASU na ƙasa Peters Adeyemi ne suka bayyana wa 'yan jarida wannan a birnin tarayya Abuja. Jawabin na Malam Muhammad Haruna Ibrahim da Mr. Peters Adeyemi ya zo ne bayan sun shafe awanni 3 suna tattaunawa da ɓangaren gwamnatin tarayya. Da yake yi wa 'yan jarida jawabi bayan taron, Peters Adeyemi ya ce a matsayinsu na shugabannin ƙungiya ba su da ikon su hana membobinsu tafiya yajin aiki, sannan ya ce za su koma zuwa wajen 'ya'yan ƙungiyarsu su faɗa musu yadda aka yi, daga nan sai su yanke hukuncin ko a shiga yajin aiki ko kuma a dakata da maganar. Gwamnatin tarayya ta ba wakilan 'yan kwadagon lokaci su je su gana da 'ya'yan ƙungiyar kafin su ɗauki wani mataki, amma ana sa ran cewa a shawo kansu. A yayin da ma'aikatan jami'o'i waɗanda ba masu koyarwa ba ke shirin tsunduma yajin aiki a Najeriya, ɗalibai sun koka a bisa abin da suka misalta da cewa ana wasa da makomar rayuwarsu. Ƙasa da wata guda kenan da aka buɗe makarantun jami'o'i bayan yajin aiki na kusan watanni 10 da malaman jami'o'in suka kwashe suna yi. A ranar 5 ga watan Fabrairun nan da muka shiga ne dai ƙungiyoyin ma'aikatan da ba masu koyarwa ba a jami'o'i suka ce za su shiga yajin aiki sakamakon zargin rashin yi musu adalci da suka ce ana yi game da raba naira biliyan 40 na kuɗaɗen alawus alawus da gwamnatin tarayya ta bayar. Wakilin tashar Unity TV da Rediyo Suleiman Hassan ya ziyarci jami'ar Jos domin jin ta bakin ɗalibai dangane da wannan mataki da ma'aikatan jami'o'in ke shirin ɗauka. Ishaku Zumji ɗalibin aji uku ne a jami'ar ta Jos, kuma ya bayyana rashin jin daɗinsa kan wannan mataki, inda ya tunatar da masu shirin tafiya yajin aikin cewa wannan mataki yana gurgunta musu karatu matuƙa.
So kukanmu da kuma ƙorafinmu musu shine su yankuri su ji kukanmu, su yankuri kuma su taimaka ma gwamnati, su yankuri su ji kukan su ma'aikatan don yara su samu a koma makaranta fully.
Shi ma Andy Yakubu ɗalibin aji uku ne a jami'ar ta Jos, kuma ya koka da cewa bai kamata kullum a ce babu wani mataki da za a iya ɗauka na magance matsaloli ba, sai dai tafiya yajin aiki wanda daga ƙarshe ɗalibai ne ke ji a jikinsu.
Wani busy, so ina tsoron federal government da ASUU su zo a samu ne za a tambaya. Na san kowa yana da interest, su zo su zona a samu ne za a yi so da kar wannan a wannan strike din.
Me kiranka ga 'yan uwanka ɗalibai?
Yana kiran yan uwana ɗalibai ci gaba da addu'a, in Allah ya yarda da samun da federal government din su zo kusa a zo su a samu a tattauna damuwarsu. In ba haka ba, an je strike za mu samu damuwa.
Su ma Muhammad Abdullahi Abubakar da wata ɗaliba 'yar aji ɗaya da bata amince a ɗauki hotonta ba mai suna Faith Ebi sun ce su ne kawai 'ya'yan talakawa irin waɗannan matsaloli ke shafa, domin da yawa daga cikin malamai da sauran ma'aikatan jami'o'in ba sa sanya 'ya'yansu a makarantun gwamnati, shi ya sanya ba su damu ba. 'Yan sandan jihar Sokoto sun bayyana yadda wasu 'yan bindiga suka kashe mutane biyar a ƙauyen Adamawa da ke ƙaramar hukumar Sabon Birni da ke jihar. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar, wato ASP Abubakar Sadiq, ne ya tabbatar da yadda ɗaruruwan 'yan bindigan suka afka ƙauyen Adamawa a baburansu, inda suka ƙona shaguna shida, Gidaje 11, sannan suka harbi wasu mutane biyar, duk 'yan ƙauyen. ASP Sadiq ya ƙara bayyana yadda al'amarin ya faru da misalin ƙarfe 12 na dare a ranar 12 ga watan Janairu, kuma suka ci gaba da barna na tsawon sa'o'i 2. A cewarsa, 'yan sandansu sun laluba duka ƙauyen amma ba su samu nasarar kama kowa ba. Sai kuma labarin ƙetare, kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya gudanar da taron gaggawa a asirce kan juyin mulkin da sojoji suka yi a ƙasar Myanmar, amma membobin kwamitin sun gaza cimma matsaya guda saboda rarrabuwar kawuna a tsakaninsu. Rahotanni daga birnin New York sun ce ƙasashen China da Rasha sun buƙaci a basu ƙarin lokaci domin nazari kan takardar sanarwar da taron ya gabatar, yayin da ake ci gaba da tuntuɓar juna. Daftarin takardar da kamfanin dillancin labaran ƙasar Faransa ya gani ya buƙaci sojojin ƙasar da su gaggauta mayar da mulki ga fararen hula wanda ke ƙarƙashin jagorancin Aung San Suu Kyi, da yanzu haka ake tsare da ita da wasu manyan 'yan siyasan ƙasar. Ƙasar Birtaniya, wacce ita ce ta gabatar da daftarin, ta buƙaci sojojin da su gaggauta sakin waɗanda aka tsare da kuma soke dokar taɓacin shekara guda da sojojin suka kafa da kuma mutunta tanade-tanaden demokuraɗiyya. Kafin amincewa da wannan daftari, dole sai ƙasar China, wadda aminiya ce ga ƙasar Myanmar kuma mai kujerar naƙi a Majalisar Ɗinkin Duniya, ta goyi bayan daftarin. Lokacin rikicin ƙasar Rohingya a shekarar 2017, ƙasar China ta ƙi amincewa da duk wani yunƙuri na Majalisar Ɗinkin Duniya wajen gudanar da taro domin ɗaukar matsayin Allah wadai da cin zarafi da ma kisan gilla da Myanmar ta aikata a kan musulman Rohingya. Sai kuma labarin wasanni, Manchester United ta sake kafa tarihi a gasar Firimiyar ƙasar Ingila bayan ta zazzaga ƙwallaye 9 a ragar Southampton a ranar Talata, abinda ya bata damar yin kankankan da Manchester City a saman teburin gasar da maki 44. Ko a kakar wasanni da ta gabata, sai da Southampton ta sha irin wannan kashi da ƙwallaye 9 a hannun Leicester City a filin wasa na St. Mary. Manchester United ta taɓa kafa irin wannan tarihi na zura ƙwallaye 9 a ragar Ipswich a shekarar 1995, yayin da ta sake maimaitawa a bana. Ko da yake har yanzu Manchester City na gaban United da bambancin ƙwallaye 5, abinda ya sa kocinta Ole Gunnar Solskjaer ya tunatar da 'yan wasansa cewa bambancin ƙwallo ne ya hana su ɗaga kofin gasar Premier a kakar shekara ta 2011 zuwa 2012. Kocin na buƙatar yaransa da su jaddada jajircewarsu wanda za ta kai su ga lashe kofin gasar a bana. Ita ma Arsenal ta sha kashi ne a hannun Wolverhampton Wanderers da ci 2-1, a karo na farko kenan cikin wasanni 9 da Wolves ke samun nasara a gasar ta Premier ƙasar Ingila. Arsenal ta karkare fafatawarta na ranar Talata ne tare da 'yan wasa 9 bayan alkalin wasa ya ba da jan kati ga David Luiz da kuma mai tsaron ragarta wato Bernd Leno. Sauran sakamakon wasanni a ranar Talata sun nuna cewa Sheffield United ta samu nasara da ci 2-1 akan West Brom, yayin da Newcastle ta sha kashi a hannun Crystal Palace. To da labarin wasanni kuma muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. A madadin kowa da kowa, musamman Bashir Musa da ya tace, ni Rabiu Abdullahi da na karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewa tare da tashar haɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin nazari. Bissalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.